Aljabbar, malamai suka ce allazi yujbiru ibadahu ala ma yasha'u. Allah shi ke sa bayinsa su yi abin da yake so, shine aljabbar. Wasu kuma suka fassara aljabbar ay allazi yujbiru alkassar ko alkassarun, wato wanda ke dora wanda suka karye. Wato in ka ɗauki da ma'anarsa alhaƙiƙi, wato Allah shi ke ɗora karyayyu. Ina fata an fahimta. To sai ka ɗauki ma'anar karyayyun kuma ku ta zama guda biyu, ko dai karyayye a ɓangaren tattalin arziki ko jari ko kaza, to Allah ne ke menene? Ke ɗora shi. Huwa allazi yujbiruhu, Allah shi ke ɗora wanda suka karye. Ko kuma ka ɗauki ma'anar karyewa ta ma'anarta ta haƙiƙa, shine wanda ya karye a ƙafa ko ya karye a yatsa ko ya karye a kaza ko ya karye a kaza. Ina fata an fahimci magana. To Allah shi ke ɗora shi, domin lokacin da likita ya yi ɗori da lokacin da mai ɗori aka kai ka ya ɗora ka, shin tsakaninka da Allah kai da kanka ka yarda ka ɗoru? Baka yarda ka ɗoru ba. Shi dai ya yi aikinsa, amma waye asalin mai ɗorawar da haɗa kashin ya liƙe? Shine Allah, shine ma'anar aljabbar. An gane maganar da kyau ko? Wanda ke ɗora wanda ya karye, in ma ta fannin tattalin arziki, in ma ta fannin abin da ya shafi menene, wato jarinsa, sannan kuma ko karyewa ta abin da ya shafi kashinsa ko kafarsa ko hannunsa ko wani abu daga cikin kasusuwan bawa. Shine ma'anar aljabbar. Shine muka koyar muku da ku waccar addu'a ko wajuburni ko Allah ka ɗora ni, ka ɗora ni, ma'ana ɗorawa ɗayan biyu, ko dai ɗora ni jari na ya karye, ko kuma ɗora ni kafata ta karye. Ina fata an fahimci magana.